أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيعنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, masu kallonmu da kuma sauraronmu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilmi, yau ma ga mu Allah ya kawo mu domin ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafi mai girman gaske, mai ɗimbin fa'ida, mai suna Al-Muqaddimatul Hiziyya, wanda idan ba a manta ba, za mu tashi akan faslin da yake cewa: faslun maitatul adamiyyi ghairil anbiya'i najisatun. Malam yayi fasali, aka ce faslun, rarrabewa, maitatul adami, matacce na ɗan adam, ghairil anbiya'i, amma banda annabawa. Annabi ko kowane annabi, Annabi Isa, Annabi Musa, Annabi Yahya, Annabi Zakariya, Annabi Muhammadu, har zuwa kan Annabi Adamu alaihi salam. Malam ya ce duk wani ɗan adam ɗin da ya mutu, amma banda annabawa, ya ce najisatun, najasa ne. Akan wannan akwai hadisi wanda yake ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wata rana Aba Huraira ya fito yana tafiya daga cikin wani titi, daga titunan da suke cikin birnin Madina, sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da janaba a jikinsa. Sai Aba Huraira sai ya ɓuya. Shikenan, da ya ɓuya, shi a zatonsa yana ganin kamar ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai gan shi ba ne. Can sai je wanka, sai ya dawo. Sai manzon Allah ya ce masa, "Kai Aba Huraira, ɗazu na ganka, ina ka je ka ɓuya?" Sai ya ce, "Ya ma'aikin Allah, ɗazu nan da ka gani ina da janaba a jikina, bana so in zo in zauna kusa da kai, alhali kuma ni ba ni da tsarki." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, "Subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah." Sai ya ce, "Innal mu'mina, lalle shi mumini, la yanjisu, baya taɓa zamantowa najasa." Saboda haka mumini, ko mu ce musulmi, a duk halin da yake ciki baya zamantowa najasa. A raye yake, a mace yake, a koma wani hali, mumini ba najasa ba ne gaskiya. Wannan shine zance mafi bayyana. Wakaza, haka na malam ya ce, maitatu, duk wani mataccen abu, malahu nafsun sa'ila, wanda ba shi da jini wanda yake gudana a jikinsa, kalkamlati, kamar kwarkwata. Allah ya sa an san kwarkwata. Kwarkwata wani tsutsa ne wanda yake ɗan ƙarami, ƙwaro ne wanda yake ɗan ƙarami, yana galibi yana rayuwa a jikin waɗanda suke ba su da hali a rayuwa, musamman ma ga waɗanda suke yara ƙanana wanda suke ba su da galihu. Alal mashuhuri, bisa ga zance mafi inganci.
Duk kwarkwata idan ya mutu, to ya zamanto najasa. Wal burghusi, da kuma abin da ake ce ma kuɗin cizo, shi ma wanda yake da bala'in cizo, galibi an fi samunsa a gidajen marasa ƙarfi. Yawwa, yana shan jini sosai, sukan yi yawa lokaci guda, za su yi yawa a cikin gida, wato sukan sha jini. Wannan kuɗin cizon shi ma idan ya mutu ya zamanto najasa inda Ibn Qassar, a gurin wani malami da ake cewa Ibn Qassar. An fahimci wannan da kyau? Sai malam ya ci gaba da bayani, ya ce wa ma ubina min alhayyi, duk wani abin da aka cira, aka zara, aka fitar daga jikin rayayye, awul maitati, ko kuma daga jikin matacce, mimma tahulluhul hayatu, abin da rayuwa take halatta shi, kalƙarni, kamar misali, kamar ka ce ƙaho, wal azmi, da ƙashi, wal zufuri, da farce, wal jildi, da fata, najisun, dukkansu najasa ne. Wato abin da malam yake so ya karantar da mu a nan, misali, akwai waɗanda suke dandaka taure ta wata hanya ba kamar hanyar da muka sani ba a da a gargajiyance. Yadda muke dandaka taure shine za mu kwantar da wannan tauren, akwai wasu jijiyoyi wanda suka zo marainan nasan, sai a daddake, a bubbuge wannan jijiyoyin, a tsitsinka wayannan jijiyoyin. Shikenan, idan aka tsitsinka wannan jijiyoyin, kun ga ba a feɗe an fitar da wannan marainan nasan ba, ga marainan, shikenan. Sannan kuma yadda wasu suke yi shine sukan zo su yi wa wannan marainan allura, daga nan sai su feɗe wannan marainan su fito da shi. To idan aka fito da wannan marainan, haramun ne a ci wannan marainan. Tun daga dabbar, ko mu ce ga tauren yana nan a raye, an fito da marainansa, haramun ne a ci. Haka nan kuma rago, a bubbuge ƙahonsa, yana nan a raye, a cire ƙahon da sunan za a sa wani magani ko wani abu, wannan ƙahon ya zamanto najasa. Allah ya sa mun fahimta. To shine sai malam ya ce, mimma tahulluhul hayatu, abin da rayuwa take halatta shi, kalƙarni, kamar ƙaho, wal azmi, da ƙashi, wal zufuri, da kuma farce, wal jildi, da kuma fatansa, najisun, duka najasa ne. Misali, idan ragonka in ya mutu mushe, ko taurenka idan ya mutu mushe, ko tinkiyarka idan ta mutu mushe, ba a cewa a mazhabar Malikiya, ba a cewa za a cire wannan fatan a ɗauka. A mazhabar Malikiya wannan fatan ya zamanto najasa, wannan ƙahon ya zamanto najasa. Amma idan taurenka yanka shi kai, ragonka yanka shi kai, to shikenan, yanzu fatar ma ba najasa ba ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Shikenan, malam ya ci gaba da cewa wa labanul maitati, haka nan da nonon abin da ya mutu mushe, tinkiya, akuya, sa, rakuma, ɗaya daga cikin sunan duk wanda ya mutu mushe, misali da nono a hantsanta, a tasi wannan nonon a sha, alhali ga ta tana nan a mace ta mutu mushe, haramun ne. Wa muharramul akli, da kuma duk wani abin da aka haramta mana cin su, kal hinziri, kamar alade. Aladen nan kashi biyu ne, akwai alade na gida, akwai kuma na daji, dukkan su haramun ne. Nonon su haramun ne mu yi amfani da nonon su, naman su ma haramun ne mu yi amfani da naman su. Wal atani, da kuma jaki na gida. Atan ana nufin, wato in aka ce alhimar, suka ce a Larabci, in suka ce alhimar suna nufin jaki ne amma namiji. Idan aka ce al'atan ana nufin jaka ta mace, shi abu ake nufi da atani. To nononta ita ma haramun ne, ko tana raye ko bayan ta mutu, ka sha nonon jaka haramun ne. Wa bawlul jalalati, haka nan fitsarin dabban da take cin najasa, wa raji'uha, da kuma kashinta, duka najasa ne.
Idan ka tabbatar da cewa ragonka ko tunkiyarka ko akuyarka ko kazarka suna shan kwatami, suna cin kashin da yara suke yi, idan suka zo suka yi maka kashi a jikin tufafinka, ba za ka yi sallah da wannan tufafin ba, sai ka wanke wannan tufafin. Inda suka yi maka fitsari a gurin ko inda suka zuba maka kashi a wannan gurin, dole sai ka wanke kafin ka yi sallah. Allah ya taimake mu, da fatan kun fahimci wannan da kyau. Wahiya, idan baka san abin da ake nufi da aljalala ba, shine kullu hayawani yasta'milu najasata, duk wata dabba da ake ci da take amfani da najasa na ɗan adam, take shan fitsari, ruwan kwata, ma'ana take shan ruwan kwata ko take cin bayan gari na ɗan adam, to wannan dabba idan ta yi maka fitsari ko ta yi maka kashi, dole ne ka wanke inda ta yi maka fitsari, dole ne wato ka wanke inda ta yi maka kashi. Yanzu misali, ina kiwon raguna a gidan nan, tunda na tanke su, na ɗaure su, na turke su, babu inda suke zuwa. Na yi alwala zan je ni masallaci, sai na ji ɗaya daga cikin raguna na, sai na ji ya ɗan yi kuka, sai na juya na ji na duba. Ko da na duba su zan fito, sai ɗaya daga cikin ragunan nawa sai ya min fitsari a jikina. Ba sai na wanke ba, ko na taka kashin ɗaya daga cikinsu, ba sai na wanke wannan kashin ba, kawai zuwa zan yi in yi sallah. Amma inda a ce ina da yaƙini ba kokonto ba, suna cin kashin ɗan adam ko suna shan fitsarin ɗan adam, idan suka yi min fitsari a jikina ko na taka kashin su, dole ne sai na wanke kafin in je in yi sallah. Idan ko na je na yi sallah ba tare da na wanke wannan kashin ba, kashin nasu ba, ba tare da na wanke wannan bawlin nasu ba, to daidai yake da na yi sallah da najasa kuma babu sallah. Allah ya taimake mu. Shi ne sai ya ce wal baulu, fitsarin ɗan adam, wal azratu, da kashin ɗan adam. Shine ya ce minal adami, daga ɗan adam, ghaira fadalatil anbiya'i, amma banda daraja ta annabawa, domin annabawa kashinsu da fitsarinsu ba najasa ba ne. Idan ma ba a manta ba, akwai hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi cikin dare, sai ya ɗauki ɗan wani koriya hakan nan, ya yi bauli a jiki, ya ajiye a ƙarƙashin gado. Washe gari akwai wacce take ta zo ta ɗan gyara musu cikin ɗaki haka, tana jin ƙishirwa, ta nemi ruwa a cikin gida ba ta samu ba. Ko da ta ga wannan ƙwaryan, ita ta zaci cewa ruwa ne, sai ta ɗauki wannan fitsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ma da a ce mu ma za mu samu. Sai ta ɗauki wannan fitsarin, sai ta shanye wannan fitsarin. Sai manzon Allah ya ce akwai fitsari a nan, a ɗauka a je a zubar. Sai wannan baiwar Allah sai ta ce, ya ma'aikin Allah, a ina gidan ta neman ruwa ban samu ba, ko da na gani na zaci ko ruwan sha ne na ɗauka na sha. Sai manzon Allah ya tabbatar mata da cewa ba ita ba, zuriyanta, zuriyanta duk wani abu na matsalar ciwon ciki, Allah maɗaukakin sarki ba zai jarrabe su da matsala da na ciki, Allah maɗaukakin sarki ba zai jarrabe su ba. Shine malam ya ce ghaira fadalatil anbiya'i, bana daraja ta annabawa. Duk walittakanka, duk malantanka, kashinka da fitsarinka najasa ne. Wai muharramil akli, yana daga cikin abin da aka haramta cin su, wa makaruhi, da kuma abin da aka karhanta cin su, ka sabu'i wa zi'bi, misali kamar zaki da kuma kuraye. Wannan cin su ma haramun ne, ba batun maganar karhanci a ciki. Wato zaki ko damusa ko kura, duk waɗannan cin naman su haramun ne. Domin ga yadda zan faɗa muku yadda za ku fahimci abin cikin sauƙi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya hana a ci dabbar da take da fika. Fika, idan aka ce fika, shi za ku ga wasu haƙoran nan masu tsini, shi ake cewa fika a Hausance. Haka nan kuma daga cikin tsuntsaye, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana a ci duk wani tsuntsu da yake farauta, yake da kwambolai, yake da faratu, yake farauta da ainihin wato ƙafafuwanta, duk wannan haramun ne. Misali kamar shirwa da dai ga sunan suna nan, su mikiya sauransu. Sai ya ce wal qaihu. Alqaihu shine abin da ake nufi da alqaihu, shine jini ne wanda yake haɗe da diwa, amma ba shi da kauri, za ku ga shi ɗan siriri haka. So shi ma najasa ne, idan ya taɓa jikinka ko tufafinka sai ka wanke. Wasadidu, da kuma ɗiwan kansa. Ɗiwa shine wani abu wanda yake fita a jikin ɗan adam, Bayan wato ya ji ya yi rauni, bayan wasu 'yan kwanaki, idan ya matse wannan ciwon, za a ga wani abu fari fat, babu alaman jini a jiki, aka gan shi ya fito. To wannan akan ce masa ɗiwa. Wannan shi ma najasa ne, idan ya taɓa tufafinka sai ka wanke kafin kai sallah. Wadamul masfuhu min al'adami aw ghairihi. Haka nan kuma jini da aka tara daga jikin ɗan adam ne ko kuma daga jikin dabba, haramun ne a sarrafa shi ta kowane hanya. Misali, a ce ka je kwata ka tattaro jini, ka zo ka sarrafa wannan jinin ka soya ka ci, haramun ne, babu kyau. Jini sai dai inda in ya zamanto larura, misali a ce mace ce ba ta da lafiya ko wani bai da lafiya, yana bukatan a ja jini a sa masa a jiki ko a sa mata a jiki. Amma in ba haka ba, in ba da saboda wannan larura ba, daman a musulunci shine ad-daruratu tubihul mahzurat. In ba dan haka ba, haramun ne jinin da aka tara daga jikin ɗan adam ko kuma daga jikin ɗan, wato daga jikin ɗan adam ko kuma daga jikin dabba. Za mu kwana a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya sa mu yi tarayya a cikin lada. Abinda muka yi kuskure ko kuma tuntuɓen harce, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Allah ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu. Allah ka biya bukatunmu da kuma bukatu masu neman addu'a gare mu. Ya Allah, ka warware mana dukkanin matsalolinmu. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.